Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Domin Ki Podcast, wanda shiri ne yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi mata kai tsaye. Kamar kullum ni Fatima Abdullahi Muhammad ne nake gabatar da wannan shiri, a tare da ni kuma muna karɓan baƙuncin malamar mu, Malama Zainab Ja'far. Malama, barka da ƙarasowa.
Barka ka dai.
To, malama, a shirin da ya gabata zance mun yi magana akan abin da ya shafi ji da gani. To, yau kuma insha Allah za mu dira ne akan kyau. In aka ce kyau, musamman mu mata muna jinjina al'amarin kyau, a ce kyau. To, malama, da farko dai menene kyau ɗin ma kanshi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Kyau kamar yadda kika faɗa malama, abu ne wanda dukkanin ɗan adam yana son shi. Ba tare da kallon ɓangare guda ba. In an ce kyau shine duk abin da mutum idan ya kalle shi zai ji ya samu natsuwa a cikin zuciyar shi sakamakon kallon wannan abun da ya ƙayatar da idanunsa. Wannan abun mutum ne, halitta ce daga cikin halittun Allah, wani abu ne da ɗan adam ya ƙera ko ya sana'anta ko kaza. Duka dai wani abu da in an kalle sa zai burge, zai yi banƙaye, idanu za su ji daɗi da ganin wannan abun. To duk ɗan adam yana son kyau. Kowane mutum yana son abu mai kyau, ba wanda zai ce yana so a bashi abu mummuna ko abu mara kyau ko abin da in an kalla za a ce babu daɗi.
Tabbas. Za a ji ba daɗi.
So amma mutane sukan sha bamban gurin yauwa fassara me ake nufi da kyau.
Fassara ma'anar kyau.
Abin da yake mai kyau ne a gurin ki malama, watakila za ki bashi 100%, ni watakila in ɗan bashi maybe 60, 70.
Ki ba shi.
So don haka annas mutafawita gurin ganin me kyau a koma me. In ko muka dawo a ɓangare na abin da ya shafi halitta ta ɗan adam, kusan za a iya cewa hakan take. Sai dai akwai wasu abubuwa da za ki ga la'alla an yi ittifaƙi a kansu da cewa waɗannan abubuwan suna amsa sunan kyau yauwa.
In kana da shi.
Waɗannan abubuwan kuma suna amsa sunan akasin haka ɗin. To amma babban abu da nake so in ja hankalin mata a kan shi a daidai wannan gaɓar shi ne ki gane cewa kyau bayi da alaƙa da soyayya. Ta iya yiwuwa ki ga mace kyakkyawa, masha Allah, halittar fuskarta mai kyau, zubin jikinta mai kyau, mai kaza mai kyau. Amma wani shi ba shi ta mai ba, waccan ɗin da kike gani wani iri ta kwanta mishi a zuciya kuma ita yake ganin kyanta.
Ita ce ba ta yi ba.
Shine Hausawa da suka ce wai so hana ganin laifi. Ke kika ga muni, shi bai gani ba.
Tabbas.
Shi a haka abin da ran shi ya mishi daɗi da shi ya gani. Don haka duk da akwai kuma wanda ko da baya so amma zai yarda da cewa wannan mai kyau ne. Wannan abun mai kyau ne amma kuma subhanallah yau ba shi ya kwanta mishi a cikin rai ba.
Amma ni ba na so. Tabbas.
To wannan abin da ya shafi ma'ana ko kuma fahimtar mutane abin da ya shafi kyau yawa.
Ta kyau.
Amma kuma in muka dawo sai mu ce su mata, musamman ina jin malama ta zaƙulo mana wannan a wannan zaman saboda yanda mata suka damu da al'amarin kyau.
Kyau, tabbas.
Yanda mace za ta furta kyau a cikin zancenta da hirarta da yau da gobenta, namiji baya furta rabin abin da take faɗa. Kai, ɗinkin nan yayi kyau, rigar nan ta yi kyau, gidanta mai kyau, wayata mai kyau, komai kyau, kyau, kyau.
Komai dai mai kyau.
Namiji ba za ki ji wannan a yarensa ba. Saboda shi subhanallah yanayin ɗabi'ar ba a haɗu a nan gurin ba, shi tunaninsa ba nan yake ba yauwa.
Ba nan yake ba.
To da haka dai wannan shi ne kusan za a ce iya cewa kamar ma'ana a taƙaice ta abin da ya shafi kyau.
Mu mata mun fi damuwa da kyau. To, wannan kenan. To malama, menene kuma kyau na haƙiƙa? Tunda a cewar ki kin ce a yadda muke ɗaukar kyau, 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 kyau. To menene kyau na haƙiƙa?
To wallahi haƙiƙanin kyau ga ɗan adam yana iya zamantowa ta ɓangarori guda biyu. Wanda na biyun shi ne yafi muhimmanci, amma zan fara da na farko, kyau ɗin na halitta. Za ka gani ɗan adam, Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata halittarsa. Wa in kan duk ɗan adam Allah ya kyautata halittarsa, to amma Wani lokaci sai ki ga wata irin abin da Hausawa suke cewa wai kamar ita ta yi kanta.
Mm. Tabbas.
Kuma ba su san cewa fa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Halikin.
Abin da Allah ya halitta ya fi komai kyau. In ita za a ce ta zana kanta ko ta ba za ta yi wannan ba.
Ba za ta iya ba. Tabbas.
To don haka za ki ga wata masha Allah, Allah ya bata duk abin da yake amsa sunan kyau a halittar ƴa mace.
Mm.
Kuma wannan ba a inkarinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi faɗan dalilan da yasa maza suke yin aure, sai ya ce me?
Mm.
Ya lissafo abubuwa guda huɗu.
Da har da kyau.
Ana auren mace saboda dukiyarta, saboda tsatson da ta fito, saboda kyanta, saboda addininta.
Mm. Mm. Addininta.
Amma a ƙarshe sai manzo Allah ya ce me? Fadhfar bi zati dini taribat yadaka.
Alaika bisalam.
Ka auri ma'abociya addini. To a nan sai mu fahimci ashe wancan kyau ɗin ba shine haƙiƙanin kyau ba.
Mm. Ba shi ne na farko ba. Mm.
Domin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li jamaliha, to da shine maƙasudi, da shine jagaba, shine jagora, to da sai mu ji annabi ya ce fadhfar bi zatil jamal, amma sai ce bi zatid din.
Sasa. Mm. Da sai a farko. Mm.
Da haka wannan shine kyau na haƙiƙa ɗin, kyawun ɗabi'a.
Mm. Mm.
Addini ya zamanto shine jagoran wannan baiwar Allah, ta kyautata ɗabi'unta, ta kyautata mu'amalarta, ta kyautata duk wani abu da za ta yi da kanta ko da waninta, saboda me?
Mm.
Addini ya zamanto shine jagoranta. Don haka idan Allah ya baki kyawun halitta, to ki gane ba wai shi kaɗai kike buƙata ba, kina buƙatar me?
Mm. Shi ne kyau ba. Kyan zuciya.
Kyawun ladabi, kyakkyawan riƙo da addini.
Mm.
Don haka ne ma annabi ya yi kwaɗaitarwa akan cewa ai riƙo da ma'abociyar addini, ya aure ta.
Arko. Mm.
Amma so tari mata wani lokaci sukan ruɗu da iyaken halittarsu, sai ki ga wannan yana jan hankalinsu ko yana kai su zuwa ga wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba.
Mm. Mm.
Suna mance da cewa lallai fa haƙiƙanin kyau shine wannan kashi na biyu.
Mm.
Idan an samu kyau an ƙara da wanka, ma'ana ga kyawun ɗabi'a kuma Allah ya azurta ki da kyakkyawar halitta, wanda wannan ba ki da hannu a ciki, ba iyawarki ba, ba dabarar ki ba, ba zaɓin ki ba, haka kika gani an halicce ki, kin buɗe ido kin ganki a duniya a haka.
Babu. Ga kuma kyan fuska. Mm. Mm.
Amma wannan fa kina da iko akan ki yi ƙoƙarin ki gyara ɗabi'unki da halayenki, ki riƙo da addini.
Mm. Ke za ki canzawa. Mm.
To an samu wannan, to shine yar abin da nurun ala nur. Amma ba a sami kyawu na addini da ɗabi'a ba, to wancan sai ya tashi me mummuna, irin abin nan da Hausawa suke cewa a menene, kamar kyan ɗan maciji.
Mm. Babu. Mm.
Ga kyau amma babu amfani, sai ma cutarwa watakila.
Tabbas. Amma kuma babu amfani. Mm.
To wannan shi ne haƙiƙani dai na abin da ya shafi kyau.
Na'am malama, da kika yi magana akan yadda mace take ɗaukan kyau a karan kanta, in ta ga tana da kyau masha Allah, sai ki ga ta kambaba al'amarinta, ta ɗauka cewa ita wata ce daban.
Mm. Mm.
Malama, sai ya tuna min da yadda yawancin mata suke rayuwa. Za ki ga mace tana rayuwa ko da matar aure ce, sai ki ga tana tunƙaho da wannan kyau ɗin nata. Ai ni ko da saki na ma yi misali ina da wanda za a samu wanda zai aure ni.
Mm. Mm.
Ko da kuwa a tsakanin abokanan zamanta ne, sai kiga tana faddala kanta cewa ai ni fa, ai ni mai kyau ce.
Mm. To wannan yana daga cikin jarabawar kyawawan mata da in mace ba ta yi da gaske ba sai ya kai ta wani bigire.
Mm.
Sa mata girman kai.
Mm.
Ta ce ita ta daban ce, ta musamman ce, saboda tana da kyau, tana da kaza, ba duk mace ba, irin ki ji wata ma uwa ina faɗa ai wallahi ba duk mata ba, ba kaza ba, ba kaza ba, irin waɗannan lafuzan da za ki ji suna faɗa yawanci gururi ne.
Take da irin ta. Mm. Mm. Mm.
Ma'ana jin cewa an kai kuma bayan kai ba komai ba ne ba.
Mm.
Jin cewa ni na isa kuma bayan baki isa ba ke mami ni'ima ce da falala ta Ubangiji.
Mm.
Don haka ji tsoron Allah, mace in Allah ya azurta ki da kyakkyawar siffa ko kyakkyawar halitta, to ya kasance ki siffanta da siffa ta tawazu, ƙanƙan da kai.
Mm.
Wa ma tawadu'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Duk wanda ya ƙanƙan da kai ya tawalu ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya ɗaukaka mai sha'aninsa.
Al'amuran shi.
Wannan a game da kowa kenan.
Mm.
Game kuma da miji da ake aure, kamar yadda kika faɗa, wasu in ka sake ni ma maza nawa ne suna jira, ko tana ga tana da halittar da maza suke so ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Bal ma wasu wanda ya fi kowanne muni malama a cikin rayuwar nan, ki ga mace idan tana taƙamar Allah ya bata halitta mai kyau, tana da aure, da wayoyin nan na zamani ta ɗau hotonta ta sa, har abin ya kai ga kiga an ƙulla wata alaƙa da wasu mazan da suke waje, saboda tana ganin ana ziga ta, ana kambama ta, ana nuna mata cewa ita ta kai.
Alaƙa.
Wannan kuma Kuskure ne.
Mm.
Kwa tun farko kar ki ji cewa wai dan ke wata kyakkyawa ce kina da wani fifiko. Miji duk yanda kika kai da kyanki, sunan ki mace, sunansa namiji, yana da wannan ƙiwama ɗin a kanki.
Mm. Namiji. Mm.
Na farko kenan. Na biyu kuma, duk yanda kike ganin kina da tarin masoya wataƙila kafin ki aure shi ko tun a waje kina da kaza kina da kaza, kar wannan ya ruɗe ki, domin kimarki da darajarki ita ce me?
Mm. Ita ce a gaba.
Wannan auren da Allah ya miki luɗufi kike zaune a ƙarƙashin inuwarsa. Da haka mace ta ji tsoron Allah a wannan fannin na abin da ya shafi mu'amala da miji ɗin akan in Allah ya azurta ta da wannan.
Mm.
Sai kuma wasu zaki gani a cikin mu'amalarsu da abokan zama.
Mm.
Su wasu a nan jarabawarsu take, tana ganin ita kyakkyawa ce ta haɗu, abin nan da maza 'yan binni suke cewa ta sawa a gaban mota ko mene ne. Duk irin wannan. To sai ki ga wai in Allah ya haɗa ta da abokiyar zaman da take ganin ba wai yawwa, to sai kuma wannan sai irin kamar raini ko rashin ganin girma ko wani mu'amala da za ta nuna mata cewa wani ƙasƙanci ko wani abu ba, wanda kuma ba haka ba ne ba.
Mm. Bata kai ta ba. Mm. Mm.
Kowa da Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, wannan fa ƙa'ida ce Allah ya bayar da ta game komai kuma ta shiga abubuwa da yawa. Ke wataƙila kyan fuska ɗin kike gani kaɗai, wataƙila ita kuma akwai wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bata, maybe na kyakkyawar ɗabi'a, maybe na kaza, maybe na kaza wanda baki sani ba.
Mm. Ya fifita ta da shi. Mm.
To abu dai wanda ake so shine me ya zamanto ɗan adam, musulmi ma baki ɗaya, ba rainawa, ba rashin ganin girman juna, ba kaza saboda wata ni'ima ko falala da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ki da shi a matsayinki na 'yar adam, dan baki da hannu a cikin wannan falala ce daga Allah Maɗaukakin sarki ya miki.
Mm. Mm. Na'am malama. A minti ɗaya ko in ce ƙasa da minti ɗaya malama.
Na'am.
A ja hankali ga 'yan matanmu da suke shigar banza da kuma tunanin cewa ina da kyau ko bayyana kyau ɗin nasu a zahiri.
Wala wannan yana daga cikin masa'ib na zamanin nan.
Mm.
In mace tana ganin Allah ya bata wata kyakkyawar halitta, to sai ta ɗauka kamar an bata wata haja ne da za ta baza ta.
Mm. Mm.
Ta nuna ta kowa zai gani, da kare da doki, abin da Hausawa suke cewa nan kowa zai gani.
Mm.
Wannan kuskure ne. Kuma me shi kyau ni'ima ce.
Tabbas.
Ki gane wannan ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki ya miki. Kuma Allah ya ce summa latus'alunna yawma idin anin na'im.
Amin na'im.
Wannan kyan diri da kyan fuska da dogon hanci da manyan ido da wacece da gashi da kyan fata, dukka wannan ni'ima ce.
Mm.
Kuma Allah sai ya tambaye ki ya kika yi da ita. Shin kin kange, kin sanya hijabi, kin kame mutuncin kanki yanda Allah Maɗaukakin sarki ya miki umarni, ko kuma kin banzatar da shi, kin rabar da shi ya araha, wanda wannan kuma zai zo miki da mummunan sakamako.
Mm.
Allah ya kiyashe mu.
Amin ya rabbi. Na'am malama, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya.
Masu kallo da sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. A madadin yan uwa da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ni Fatima Abdullahi Muhammad nake cewa Allah ya haɗa mu a wani shiri. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.